Alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. Yau zan nuna mana wasu abubuwa masu muhimmanci ne dangane da MX Player. Abu na farko shine tag, wato tagging kenan akan videos ɗinka ko ma foldodi ne. Tag shine wannan abun da kuke gani na ƙasa nan. Shi wannan ana amfani da shi ne domin selecting video ka maida shi yanda kake so. So zaka iya maida shi new da kuke gani nan, kana taɓa new za ku ga new ya bayyana jikinsa, kamar yadda in ka turo bidiyo za ka ga sabo ne. In ma ka turo bidiyo sabo ne kuma, za ka iya maida shi, misali ka maida shi kawai finish, zai koma kamar ka riga da ka gama kalla. Gashi nan za ku ga new ɗin ya ɓace. So a abin da nake so zan nuna mana da irin wannan a tag din kenan a wannan MX Player, ba wai abubuwa ne wanda ba ku san su ba, amma dai abubuwa ne wanda suna da muhimmanci ka san su a MX Player, saboda abubuwa ne wanda kana amfani da MX Player yau da gobe amma kuma baka san su ba. So irin wannan abubuwan nake so zan nuna mana yau a wannan MX Player insha Allah, wanda sun kai kusan guda biyar. So mu je cikin na biyu, ko dan wannan barin dan ƙara muku bayani akan shi. So tag ɗin nan, wannan abubuwa guda huɗu. Na farko, in ka ce last play, shi last play shine wanda idan ka zo MX Player, amfanin wannan icon din na gefen nan kenan, wannan kana taba shi, shi zai maka play ɗin bidiyon ka da kai play last kafin ka fitar ga application din. So misali, let's say a ce in ka zo kana so ka fara da kan wani bidiyo ne, ka sha wahalar neman sa a cikin hakan nan. So kana taba shi hakan nan, in kai haka sai ka sa shi a last play. So kana taba shi a last play haka, idan ka fita, so kana dawo MX Play ka, kana taba shi kawai zai kai ka direct kan wannan bidiyon a da ka jona shi a last play kenan. Kuma wani bidiyo ka nemo a wani folder kuma sai ka rasa wani folder ne, so zaka iya maida shi new. Kana taba haka sai ka je kan tag sai ka canza. Kana taba new ɗin nan za ka ga new ya bayyana. So kawai kana zuwa sai ka taba sai ka nemo bidiyon ka. Idan ma kuma ɗayan ne daga ciki, wannan none kenan misali. Idan ma kuma kawai kana so ka batar da wannan new ɗin ne, zaka iya taba none. Kuma finish ne, gashi nan dai sai ka zaba a ciki wannan guda huɗu. Abu na biyu kuma shine in ka je wajen wannan fill ɗin, in ka je wajen option ɗin nan guda uku dugu-dugun nan, sai ka shiga view, sai ka ga fill na ƙasan nan, gashi nan fill. Shi fill gashi nan shine abin da zai dinga maka display a gaban folder ka ko bidiyo. Misali, idan ka taba size ne, zai dinga maka displaying kowane folder size din bidiyon da take containing. Misali, in kana so ka gane ma kana so ka goge wani bidiyo, so amfani wannan shine in kana so ka goge wani bidiyo, so kana so ka ga wani folder ne tafi cin size akan wayanka, sai ka taba size ɗin nan. In kai haka to ba zai nuna ba, amma idan kai haka size sai kai okay, za ku gashi nan wannan mai 879 ita ce tafi kowace ci. So ka ga san wani folder ne, daga ita sai mai wannan 100 ɗin, daga ita kuma sai mai wannan a 94 ɗin. So ka san wani folder ne ya fi ci maka space akan wayanka. So shine amfanin wannan fill ɗin. So in baka so zaka je ka batar da shi, kuma kana so zaka iya barin shi haka. Sannan abu na uku shine mafi akasari idan kana a kallon bidiyo kuma bidiyon waƙa ne, so kuma kana son waƙa. So duk da dai a wancan bidiyon nawa da ne na amfani da Xender, yanda ake amfani da Xender, ita ma Xender na yi bayani akan kamar yadda nake bayani akan wannan MX Player, ita ma Xender na yi bayani mai kyau akan ta na amfani da zaka dinga amfani da wasu abubuwa. To a cikin Xender zaka iya converting bidiyo zuwa audio. So amma misali a ce kuma kana so ne kawai ka ji bidiyon yanzu, let's say kun wannan haka, duk MX Player updated dai, za ku ga daga saman nan wajen suna nuna wani icon kamar na audio. Kana taba shi kuma idan ka fita waƙa za ta ci gaba da yi. Amma wanda nashi ba update ba ne ba, za ku ga gashi nan babu. So idan kana so a MX Player wannan feature kai amfani da shi, wanda kana kallon bidiyo kuma kana so ka fita daga bidiyon ka je ka ci gaba da chatting ko wani uzurin ka, kuma kana so still wakan ta ci gaba da yi, kawai abu ɗaya za ka yi. Bar rage volume ɗin wannan kare wannan ɗin. In kai haka, gashi nan ka dan sa volume, in ka kunna haka wakan yana yi. So wakan yana ɗan yi haka. So wakan yana ɗan yi haka, sai ka taɓa wannan play ɗin, sai ka tsayar da bidiyon. Amma so in na taba za ku ga ya adding wani icon a can. Shi wannan icon ɗin yake nuna maka cewa zai maka play audio background kenan. So misali na taba ka, za ku ga icon ɗin zai bayyana. Za ku ga gashi can ya bayyana. So idan ka zo nan wajen, in kai haka, za ku ga gashi nan yana playing. A saman nan za ku ga gashi nan bidiyon yana playing, gashi nan za ku ga yana playing. Kuma in ka taba shi haka zai ci gaba, in ka tsaye zai tsaya, kuma zai dinga playing a matsayin waƙa. To abu na gaba kuma shine yadda zaka dinga displaying bidiyo kan nan naka. Wani yana so kawai idan ya go MX Player sa, kamar yadda yake shiga bidiyo ka, kawai ga bidiyon sa a zuba kawai, yanda idan ya tap play daga farko kawai zai dinga caccanzawa, ba wai in folder ne ya kare sai ya shiga wani folder ba. So kawai zaka koma wajen wancan dugo-dugon guda uku, sai ka shiga nan wajen view, sai ka shiga kawai files. Kana taɓa files ɗin nan, zaka ga duka bidiyon ka ne kawai za su bayyana. In kuma kana so sai ka koma sai ka maida shi folders ko kuma all folders. So anyway dai yanda kake so, shi ma wannan zaka iya maida shi view ɗinka ne. Kana maida shi wannan files ɗin zai koma. So yanzu in summarize dai, zan yi summarize akan abubuwan da na yi magana akan su. So in case kar ko wani ya dan manta wani abu. So abu na farko shine in ka taba zaka dinga canza tag. Tag shine wannan na ƙasa, zaka canza, zaka maida shi new ko last play ko finish. Amfanin new shine dan ka gane bidiyon ka ko sabo ne ko kuma kai marking din a matsayin sabo. Amfanin last play shine in ka taɓa bidiyo ko da ka sha wahala neman sa a MX Player ka, kana zuwa idan ka taɓa wannan icon din MX Player zai maka play shine. So abu na gaba kuma shine wanda ne magana shine fill ɗin nan. Idan kana so ka gane wani folder ne a ya fi ɗauci maka space, sai ka zo kan fill ɗin nan, sai ka taɓa wannan size ɗin, sai ka okay.
Zai dinga display maka space daga gefen nan wajen. Na uku kuma da na magana akai shine audio play background, yanda idan ka taba zai dinga maka playing audio ɗinka ko da a ce ka fita daga bidiyo. Abu na huɗu kuma da na magana shine yanda in ka zo kawai in kana so ka dinga playing bidiyoyinka ba tare da ka shiga folder by folder ba, kawai za ka shiga view ɗin nan, sannan sai ka taɓa files, shikenan zai zuba maka su ga suna nan wajen, sai ka ta kalla abin ka. So wannan shine dangane da MX Player. Sannan kamar yadda muke kawo akan application, muna kawo akan YouTube. So wannan dai shine dangane da MX Player. So kar ku manta ku mana like wannan bidiyon, sannan ku share ma 'yan uwa, sannan za ku iya tura ma duk wani group da kuke da su na WhatsApp ko Facebook domin 'yan uwa su gani su ma su ƙaru. Mun gode.